Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai tubbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan mu manta ba a zai har yanzu dai muna nan a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma nansakh min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misliha. Wanda kuma yau zan so alaran mai ƙarƙashin wannan aya, ma nansakh min ayatin aw nusiha. Alaran mai, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Allah ya ce mu ba mu shafa wata aya ba, aw nunsiha, ko kuma dai mu kala aya ba tare da mun shafe ta ba, za mu jinkiri kafin nan gaba mu shafe ta. Allah ya ce duk in mun yaka na atibi khairin minha aw misliha, sai mun zo da khairin minha wanda ta zama cewa mafi amfani a gare ku ya mutane. Allah ya ce aw misliha, ko ma Allah ya zo da kwatankwacin wanda aka shafe. To wai ma alam ta alam, shin ba ku sani ba annallah, lalle Allah ala kulli shay'in qadir.
Allah mai iko ne akan dukkan kowane abu, tun da ya shafa ta an ya zo da ita wata, suna da iko akan haka ko tun da ya yi shi ke da iko akan dukkan kowane abu. Allah subhanahu wa ta'ala kina. To su suna can nasu magana wa 'ya'yan kaza, to su sani fa Allah shi ke da iko akan dukkan kowane abu, shine sai abin da Allah ya ga daman yi. To a wannan aya na manan sakh ne jiya muka fara jin bayanin ta, muka ji cewa wannan aya tana da haɗari sosai, amma ko wanda ya fahimce ta to shi kenan. Kuma duk wanda ya fahimci wannan aya to duk irin aƙidu da za ka ji cewa sun rarrabu dukansu, duk da a ce sun fahimci wannan aya to ba za da a ce ba za a yi rabe-raben irin wannan abubuwa ba, da ba a haka ba. A ce wannan shi ya yarda da kaza, wannan shi bai yarda da kaza ba, ai wani ya ɗauka kaza wajibi ne, wannan ai kaza za a yi. Ka gani ba kowa wani yarda da wannan ba. Wani shi ma yana ɗaukar ɗan uwansa ma kafiri ne saboda cewa baya aikata wani abu kaza, shi yana ganin ai abu kaza ne, sai ya dinga ce maka ai kai kafiri ne. Me zan kila kai kana da hujjan abin da ya ce kafirci, ai kuma wata hadisin ta zo kila ta share shi na shi na na ganin ka saba ma umarni, ka saba kwata-kwata, bai san kai ka san kila akwai wannan da ya shafa wannan ko wanda ta zo ta kau da wata aya ko wani abin da aka kawo, shi sai ya je yana hukunci da abin da bai sani ba. To duk waɗannan aƙidu ba, duk in mun fahimci wannan aya ba za a samu kashe-kashen aƙidu ba. Amma saboda cewa ban fahimci wannan ayan ba ne sai sa haka. Malamin fahimta da shi kenan, domin cewa a wannan aya na manan sakh in mun lura za mu ga cewa akwai ayan da take shafa aya. Wannan aya na manan sakh malamai sun kasa abin ne kashi uku. Suka ce to wai me ma ake nufi da shi na su hudun nan Allah ya ce manan sakh, to me ake nufi da nasu? Muka ji abin da ake nufi akai. Me ake nufi da nasihu? Muka ji me ake nufi. Me ake nufi da kuma shi masu kaɗan abin da ake shafewa? Muka jijjiga shakka su cewa a cikin mansukh abin da ake shafewa akan iya aya ta shafa aya, hadisi ya shafa hadisi, ko kuma hadisi ma ya shafa aya. Domin cewa shi manzon Allah duk abin da muka gaya to ai to kamar ma Allah ne. Sai dama mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ce wala yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha. To in Allah ya mishi wahayi ya ce to yanzu an karatu kaga ba bambanci ko a ce a to ai Allah ne kawai ke shafa aya, shine kawai zai iya shafa aya. To in manzon Allah ya fa wahayi aka mishi, ba shi ya faɗa da son zuciyar shi ba, wai aya kaza a'a ana nufin kaza ne zai kawo nashi, a'a yanda Allah ya faɗa zai bashi aka, amma in an mishi wahayi shi zai ci a to ai ana nufin hadda kaza da kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yin haka shi ma din. Hadisin manzon Allah muka ji shi ma din zai iya shafe wata aya. Kuma sannan ba ma hadisi kawai ba, aya da aya za su iya shafe wata aya. Wata ayan ta zo na biyu ta zo tana nuna korewan wannan, Allah ya ce kuma yanzu ga abin da za a yi. Ko kuma ya zama da cewa aya mai sauƙi za ta iya zuwa ta shafe mai wahala, muka ji misali. Kuma aya mai wahala za ta iya zuwa ta shafe mai kuma sauƙi. Ka gani zai za a iya haka, muka ji misali kamar gashi gashi yadda za a yi har aya mai sauƙi ta iya shafa mai wahala. Duk muka ji misalai akan haka. To kuma muna cikin bayani akan hadisi da hadisi zai iya shafa wani hadisin. Yanzu Allah ya ce abu kaza, yanzu ya ce a'a to tun da na abu kaza to yanzu ayi kaza. Hadisi da hadisi ma zai iya shafa wani hadisin. Muna cikin bayani akan haka sai lokaci ya yi halinsa, inda hadisi da hadisi zai iya shafa wani hadisi. Muka ji misali kamar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a da na hana ku misa ga ziyartar kabari, sai dai in ko an burna mutum a kabari kana gida za ka mishi addu'a. Amma manzon Allah ce to amma yanzu fazuruha, ku ziyarci kabari, tunda ko dan an yi hakan Zuciyanku za ta ƙara tsoron Allah, to ku ziyarci kabari, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wancan hadisi na farko da manzon Allah ya ce kar a ziyarta, na biyu da ya dawo ya ce a ziyarta. Kaga na biyu yana nuna shafewan wannan hadisi na farko. Kaga hadisi da hadisi shashi ya sa wancan hadisin, yanzu kuma ana ziyarta. To kaga idan mu fahimci cewa, idan mu fahimta cewa ashe kamar hadisi zai iya shafa wani hadisin ba, to kaga sai ka je ka ɓanna. Kaga mutum dan yana ziyartar kabari ka ce ayi kafirci ne, a haram yake, manzon Allah ai ya ce ka a ziyarta. Baka san ashe hadisin na biyu ya zo yana nuna a ziyarta ba. Shi zai nuna maka ai manzon Allah ya ce fazuha, shi zai ce maka ai manzon Allah ya ce nahaitukum an ziyaratul qubur. Kowa da nashi hujjan. To kaga ashe shi bai san akwai wani hadisin da zai iya shafa wani hadisin ba. Shi bai san da haka, kawai sai ɗauka kaya haram, baka bi umarnin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To ka gani kai ma din kana da naka hujja, tunda ai manzon Allah ya da kuma ya ce yanzu a ziyarci kabari. Kaga hadisi ya shafa hadisi. Da kuma irin misalin kada kilili da manzon Allah lokacin da ya zo garin Madina ya ga kafirai da Yahudawa suna kada kilili. Ma'ana cewa bishiyan dabinan da ta fara yin 'ya'ya sai su tsinko ta, sai su haɗa mawa wanda ba ta fara yin 'ya'ya ba, sai su haɗa su jona. To kaga in sun wannan suna nufin cewa wannan wanda ta fara yin 'ya'yan za ta halbe ta, ta ma sai ta jawo shi ta fara ita ma fito da 'ya'ya da yawa. Kaga za ta ci gaba da fito da 'ya'yanta, ita ma wannan wanda bata fara fitowa ba ita ma sai ta fito da su. Su al'adan su kenan, sai an yi haka dabino za ta fi yawa, al'adan su fa kenan. Shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ko sai gansu a saman bishiya, wannan a haɗa wannan Allah da wannan, ɗauko wannan a haɗa da wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kuma menene kuke kaɗa kilili? Sai suka ce ai suna yi ne saboda dabinan ta fi sauran fitowa ta yi 'ya'ya da yawa. Manzon Allah ce a'a, ba haka zai sa ta yi 'ya'ya da yawa ba. In Allah ya kaddara cewa za ta yi 'ya'ya ko za ta yi, ba sai Allah ya nufa ba. To in Allah ya nufa za ta yi, in bai nufa ba ba za ta yi ba. Sai kun sai wai sai dole kun kilili ne za ta fi. Tun da manzon Allah ya hana su sai suka hannu kuma suka daina. To kuma cikin ikon Allah a wannan shekarar sai dabino ba ta yi yawa ba. Dabinon sai zama cewa ya fito ɗan kaɗan, ba irin yadda suka saba zuwa ka gan su da yawa ba. Sai manzon Allah ce ah, to me yasa wannan shekarar kuma dabinon na gan shi haka? Suka ce ai ya Rasulullah, kana ne ka ce tunda ka ce ka aiki ne to sai muka hannu. Sai manzon Allah ya ce kai, to tunda ku kuka san yadda ake yi, to manzon Allah ya ce antum a'lam bi umuri dunyakum, ku ne kuka san rayuwar duniyar ku, ku je ku ci gaba da rayuwar duniyar ku, wannan kada killin da kuke ku je ku ci gaba. To ka gani kakka ce ai manzon Allah ya ce ai a daina kada killi, kaga wani yana yi a ai manzon Allah ya ce yanzu ku ci gaba. To dan irin wa'annan al'ada nasu, nasu al'adan su ne, kuma in suna yin sai ya fito cikin ikon Allah sai a yi sa'a. To al'adan su ne, ba za ka zo ka ce ai haramun ba ne. Da kuma irin al'adar mu na yanzu da za ka gani, irin al'adar da muke yanzu, in ka ga mutum yana yi ba za ka ce wai ya saba ma addini ba, bai daga cikin addini, ai addini bai ce ai ba haramun, a'a ka ale shi, in dai ba saban Allah ba ne ko to kale shi ta ci gaba. Kamar irin alal misali yanzu in sarki zai fito, za ga ba sai an mishi husu ba a ta wani huse huse. To in sai ka zo ka ce ai bai daga cikin addini, dan a nuna mana sarki zai fito shine sai an ta buga ganga ganga, haramun ne wai. A'a, ba shine hujja ba wai ka ce ai haramun ne, sai ka faɗa a ina aka ce haramun ne. Tunda ai Allah bai ce a kaɗa ba, kuma bai ce ka a kaɗa ba, ran Allah shi ma bai ce ba. To ka gani tunda al'adar su ne in sarki zai fito sai an wannan kiɗe-kiɗen, to sai ka ƙale su dan a gane wai sarki zai fito, kaga al'adar su ne, to sai ka ƙale su. Nawa manzon Allah ya ce adatul qaumi ka sunnati. Manzon Allah ya ce al'adar mutane da zaka ga suna yi kamar sunna na ne, in dai fa ba saban Allah ba ne. Amma ku zo ku ce ah haka ne ko, kuma kun san yadda za ku yi al'adan ku, ku gunguman juna ne da juna.
Mutum ya kuma wata kuma wanda bayan ba a yi aure ba, sai ku ce ku al'adan ku ne, ba ku ce al'ada ba, ka wannan kun saba, wannan an hana, ba za ku ce ai ku al'adan ku bane sai dole an yaka ka wannan, sai din da an hana ku sai ku hannu, ba sai kun yi ba, tunda an ce kada ku sake ku yi, sai ku bari kuma ka gani. Amma in dai al'ada ne bai saba ma Allah ba, wannan yayi. Ko kuma kiɗan da ake yi nan ta ango da amarya aure haka, za ka ga ana ta kiɗe-kiɗe, sai ka zo ka ce ka a'udhu billahi, wai ai an saba ma wa addini, addini bai ce haka ba. Ka gani za su hannu su kuma a sai dai har in ka kawo hujja ka ce Allah ya ce gashi gashi, sai ka ga sannan sai a hannu akan abin da ka faɗa. Amma tun da baka ji Allah ya ce ba, su ko ba za ka zo kana abin da baka sani ba, tun da al'adansu ne sai an yi wannan. To irin wa'annan abubuwan da irin al'adun nan na mutane, in dai ba sa'a mu Allah bane, to nan yayi, ba wanda zai ce maka haramu, tun da al'adansu ne. Kuma manzon Allah ya ce al'adan mutane kamar suna nan, in dai ba sa'a mu Allah bane, to ka tafi akan haka. To ka gani baka san abu za ka zo ka hana mutum ba. Kaga su ma kaɗa kilili gidan cewa su 'yan Madina kawai al'adansu ne, sai sun kaɗa kilili suke ganin dabino za ta fiya, su al'adansu ne su wa'annan. Amma ƙarshe manzon Allah ya ce a'a, to yanzu kai ku ci gaba, ba zan hana ku ba. To ka gani da kuma sannan wani su kulukun biduna tilawa, kuma hukunci zai iya zuwa a shafa hukunci ba tare da an shafa aya ba. Za a iya hukuncin aya za a ɗauke ta, amma kuma tilawanta da karantawa za ka ga ana karantawa ba aiki da hukuncinta. Ka gani kamar yanzu sarƙatin najawa ana karantawa alƙur'ani har yanzu, amma hukuncinta kuma ba a hukunci da aya. Kaga an ɗauke hukuncinta an ba tilawanta, ana karantawa kuma an ɗauke hukunci. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza najaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, idan za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku bada sadaka. Amma kuma a ƙarshe mai Allah ya ce a ashfaqtum an taqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa fa in lam taf'alu fataballahu alaikum wa aqimu salata wa atu zakat. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, cewa idan kuka ga cewa ba ku da waɗanda za ku bada, ko wai a ce yanzu sai kun ɗauko sadaka ba ku da shi, to Allah ya fi muku. Amma fa kar ku manta ku tsaye da sallah ku ba da zakka. In ku yi wannan to ba ma sai kun ba da sadaka ba, in dai kuka tafi akan tsaye da sallah da ba da zakka da duk umarnin Allah, to ko ba ku bada ba, cewa ba sai dole ma kun bada sadaqatin na jawaba, in ku wannan duka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sabai. To kaga anan aya na farko da ta zo da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ku bada, a biyu kuma aya na biyu tana nuna cewa yanzu ba sai kun bada ba. To kaga aya na biyu yana nuna cewa shafewa hukuncin wannan aya, amma kuma ayan har yanzu ba a aiki da hukuncinta, amma dai ana karantawa. Kaga an shafa hukunci ba tare da tilawa ba, ana karanta ta amma ko hukuncinta babu shi, ba a hukunci da aya. Kuma qaddan suku tilawati dunil hukumi, kuma za a iya shafa tilawa ba tare da an shafa hukunci ba, ka ayatul gajin, kamar ayan jefewa a cikin Alƙur'ani da wasu malaman suka ce akwai ayatul gajin, ma'ana akwai ayan jefewa wanda za a jefe wanda ya zina mai aure. Amma yanzu akwai ta Alƙur'ani ba ta, ba mutumin da zai ce wai shi zai duba Alƙur'ani har sai ya ga ayan da aka ce za a jefe wai ko wanda ya zina da aure, babu. Amma da akwai, amma ba ana hukunci da ita ba, ana hukunci da ita yanzu wanda aure ya zina za a kashe shi ne, kaga hukuncin ta yana nan, amma tilawa babu shi, babu tilawan aya, amma ko akwai hukuncin aya. Kuma qattan suku tilawatu wal hukm, kuma za a iya shafa tilawan ma da hukunci, kaga ƙarshe kenan.
Ba za a karanta aya ba ba ta Alƙur'ani, kuma ba za a ce za a yi hukunci da ayan ba. Duka an gama da hukunci kuma an gama da komai na wannan aya, babu hukunci da za a yi, kuma ba za ba daman a ce wai za ka karanta ba. Kamar Sayyidina Abubakar Siddiq ya kawo ya faɗa, ya ce a da can ya san cewa a cikin Alƙur'ani suna karanta wata aya da Allah ya ce la targabu an abaikum fa innahu kufrun. Ya ce da suna karantawa, amma yanzu kuma ba ta Alƙur'ani. To ka gani, bi ma'ana cewa duk wanda ya ƙi iyayen shi kafiri ne. To ko da a ce Allah ya ƙala wannan aya, to yanzu Allah misalin iyayenka kafirai ne, su ba su imani ba, suka ce ka ba addinin su na kafirci, in ka ƙi bi sai a ce yanzu kai kafiri ne. To ka gani, hukuncin ta ana hukunci da ita, ba a hukunci yanzu da ita, amma ba ana karantawa, ba a karantawa. Kaga hukuncin da tilawan duka aka ɗage, ba hukunci ba tilawa. Ka gani irin wannan akwai wanda za a iya haka hukuncin da tilawa duka ɗaukake. To saboda haka wa ma'arifatu zalika wajibin qabla tanfizil hukumi wa qabla al-wa'azi wal da'wa. To sanin wannan hukunci ya kasance ya zama cewa dole ga dukkanin wanda zai yi wa'azi. Mutum ne zai yi wa'azi ya ce kuma wai bai san wa'annan nasikh min al-mansukh ba, ayan da za ta iya shafa wata aya, da kuma hadisin da zai iya shafa wata hadisin, da kuma ayan da za ta iya shafa wani hadisin, da hadisin da zai iya shafa wani aya, da kuma aya mai wahala za ta iya ta zo ta shafa mai sauƙi, kuma aya mai sauƙi za ta iya ta shafe mai wahala. Duk bai san wa'annan ba. Daga shakashin su ya kuma ya ce wai zai yi wa'azi, ko ya ce zai zartar da hukunci a nan shi alƙali. Ba ka haka ba. Yanzu in baka san cewa hukuncin nan da Allah subhanahu wa ta'ala yi ba, za ka je ka zartar da hukunci? Aka kawo maka mutumin da ya yi zina amma ko yana da aure ya yi zina, to in aka ce kashe shi za a yi, ai kowa ya san kashe za a yi. To kuma sai ka ce a ai ba za a kashe shi ba, saboda ai Allah ba ka ce ba, Allah ya ce na azzanatu wazzani fajlidu kullu wahidin, ai ba wani. A'a, baka san cewa wani hadisin ya shafa wannan ayan cewa shi wanda ya yi aure ya yi zina za a kashe shi ba. To kaga balanta ne ka ce ai kai za ka zartar da hukunci. Kaga sai ka san wannan hukuncin da wannan hadisin da zai iya shafa ɗayan kafin ka ce za ka yi hukunci. Amma baka sani ba ta za ka yi hukunci da abin da baka sani ba. Sai ka san irin waɗannan nasikh min al-mansukh ɗin. Ko kuma a ce za ka yi da'awa ko wa'azi, ko kana ce mutane ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne ai kaza abar kaza, kuma da farko ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne in za a ji yaƙi, in kuka tara mutane 100 to za ku iya tunkarar mutane 200. To sai a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to idan kuka tara mutane 20 kuma za ku tunkari mutane 100. Kaga kai baka ma san wata aya ta fara sauka ba, kuma ka zo ka yi hukunci. Ka gani, ka san wanda ta fara sauka. Haka in ka ce haka kana nufin cewa to yanzu an canza hukuncin kenan. Kaga sai ka san ayan da ta fara sauka. Ka gani, balantane ka zartar da hukunci, ko ka ce ai manzon Allah ya ce kaza ne sai Allah ya ce kaza. Sai ka san wanda ta fara sauka in za ka yi wa'azi ko ka zartar da hukunci, da wanda ila ita ce na biyu sai ka zartar da na farko. Kuma ya kamata mai wa'azi ko mai da'awa, za ka yi da'awa ne ka san irin wa'annan nasihu min al-mansukh din. Ma in mutum bai san su ba to ko ba zai ce zai wa'azi ba, ko ya kai shekara 1000 ne, in dai bai san nasihu min al-mansukh ba zai iya wa'azi ba. Amma ko daga yau ko yaushe kake aka haife ka, in dai ka san nasihu min al-mansukh za ka iya zartar da hukunci. Tunda ka san ƙila an ce kaza amma aya kaza ta shafa wannan ayan, tana nuna cewa ga hukuncin da za a yanzu an shafa wannan, ga kuma abu kaza an ce ai kaza, amma waɗanda suke ai kaza ne, ai wata ayan ta shafa wancan, wannan ta zo tana wannan. Kaga za ka san yadda za ka yi hukunci da zartar da ko wa'azi za ka yi, amma baka sani ba ta za ka yi wa'azi. Ka gani, sai ka san irin waɗannan nasiku minal mansukh ɗin. Duk girman ka ba za ka yi wa'azi ba sai ka sani, domin cewa A lokacin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, an yi wani mutum da ya zo cikin wani masallaci ya ta wa'azi. Shi Sayyidina Ali da ya shigo cikin wannan masallacin, sai wannan bawan Allah yana ta zuga wa'azi. Shi ashe kai zuwan tsoratar da mutane ke yi. Yadda rawahul Buktari ya rawaito, ya ce wata rana Sayyidina Ali radiyallahu anhu da kalla masjid, ya shiga cikin masallaci, sai ya koyi ga wani mutum yana ta wa mutane wa'azi. Ah, sai Sayyidina Ali ya ce amma haza, shi ko wannan meke ne? Sai mutane suka ce a a a a, alhaza yuzakirun nas, wannan da ka gan shi yana ta ma mutane wa'azi ne, yana tunatar da su Allah. Sayyidina Ali ya ce a wannan ba wa'azi yake yi ba, yana ce muku ne ni ne wane dan wane, ku zo ku sani, amma ba wa'azi yake yi ba. Suka nuna wa'azi bai ke kafa da abin da ke cewa Allah ya ce kaza ba. Sai to da ku gani da kanku da kanku, ku kira shi ku ga. Fa arsala ilaihi, Sayyidina Ali ya aika a kira shi. Da ya zo sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai ya ce mishi ata'rifun nasikh min al-mansukh, ata'rifun nasikh min al-mansukh, ka san ayan da za ta iya shafa wata aya? Ka san hadisin da za ta iya shafa wani hadisin? Ka san ayan da za aya mai sauƙi za ta zo ta shafa mai wahala? Duk wa'annan abubuwan duk Sayyidina Ali ya lissafa mishi shi duk ka sani. Ce ina shi fa yana yin wa'azin da ne yadda ta kama. Kana wa'azi yadda ta kama ko nasikh min al-mansukh baka sani ba. To ka gani yana ma wa'azi, ashe duk ayoyin da kila yake kawowa dukansu outdated ne, dukansu yanzu an gama amfanin su da shi. An kila an so an ma so ko da su ne suke kawo wancan ayan sun kore su, amma shi su yake zuwa da su, kuma yana wai kuma Allah ya ce ayi, bayan an ce a yanzu ka ayi, shi ya ce ayi. Shi duka baka sani bai ce ina kai da yana yi ne. Ka yi wa'azi baka san abu ba, tashi ka wani guri, fita daga nan masallacin. Kaga baka kai lokacin da ko za ka yi wa'azi ba. Je ka san nasikhu minal mansukh, to za ka iya yin wa'azi. Amma kuma wannan baka sani ba ka ce za ka yi wa'azi, tashi ka wani guri, ya fita. A ƙarshe ma wasu malaman wata ruwan ya ce ne a halakta wa halakta, cewa ka halaka halakta wa a halakta, ka halaka kai ma ka halaka, saboda gwasan nasikhu minal mansukh ba. Ta za ka zo kana nasiha ka halakar da mutane, kuma kai kanka ka halaka. Kaga ko duk wanda bai san wannan ba zai ce zai yi wa'azi, kaga ko zai halakar da mutane ne kawai, tunda baka sani ba. Duk wanda ya sani to zai zo na da mutane salin alin. Mutane mutum ya zo yana maka korafin akan ai kaza da kaza, kai in ka sani sai ka ce a'a, abu kaza da kake magana an fa share wannan ayan an zo da wata. To ka gani dan kai ka sani to za ka nuna mishi ka sani kai ma dan fa. In shi ne bai sani ba zai nuna maka ai abu kaza haramun ne, sai ka ce mishi a'a, abun nan da ka ce haramun an fa zo da wata ayan ko wani hadisin da yake nuna an ce yanzu ai yanzu ba haramun ba ne, to za ka zo ka yi kunci da abin da ku sani ba. Ka gani irin wa'annan nasiku minal mansukh ɗin, duk wanda zai yi wa'azi ya kamata ya san su. To ka gani, amma in baka sani ba to ko baka kai manzalin da har zaka ce zaka yi wa'azi ba. Ka gani amma mun ga wannan hadisi da ya zo ya ce mishi ka halaka kuma ka halaka, tunda baka san nasihu minal mansukh ba. Kuma to a nan fa'idatun, ga wata ƴar fa'ida kaɗan kuma da Imam Qurtubi ya zo da shi a ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce ma nan sakh min ayati. Imam Qurtubi ya ce ba fa akan manzon Allah ne kawai Allah ya nusihi ba aka fara wannan nusihin a shafa wannan da wannan ba. Tun da Yahudawa suke ce manzon Allah ai shine kawai a yake yin wannan abun, ya ce ai kaza, sai nan gaba ya ce ai kaza, kuma yanzu ya ce musabban shi ai kaza. Suka ce inna Muhammadan ya muka sabuhu bi shay'in summa yanhahum anhu. Shi wannan annabin nasu yana umurtar mutane ai abu, kuma sai zai yanzu abu kaza za a yi. Kawai sai suka ce manzon Allah ne kawai. Wai suka ɗauka cewa ba annabin da ya haka, ba kuma annabin da ake mu haka sai manzon Allah shi ke yi. Imam Qurtubi ya faɗa mana cewa ba manzon Allah ne kawai ba, akwai annabawa da yawa wanda aka yi wayannan nusihin tsakanin su. Wannan annabin shi za a ce ya kaza, wani annabin yana zuwa za a mishi nusihi a shafe mishi ashe shi fa ba zai yi kaza ba, abu kaza zai yi, ba irin na wancan annabin ba.
Kaga bayan wancan annabin ba a yi nusihin wannan aikin nashi ba, kaga an yi nusihin nashi, an zo da nuna annabin shi ga nashi inda zai. Imam Qurtubi ya ce Allah qala li Nuhu alaihi salam inni qad ja'altu kulli dabatan ma'akalan laka wa li zurriyatika. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ya ce wa annabi Nuhu cewa ya kai annabi Nuhu, na sanya dukkanin kowane irin dabba zaka ci da kai da zuriyanka. Zuriyanka su ma kowace irin dabba ne za su ci, kai ma kowace iri. Kaga shi ba wanda aka haramta mishi kenan kowace irin dabba. Amma shi kuma lokacin annabi Musa sai Allah ya mishi nusihi, aka shashafe musu wasu, aka shashafe mishi wasu dabbobin, ba zai cicci wasu ba. Waqad harama ala Musa kasirun min alhayawan. Allah ya haramta mu annabi Musa mafi yawa daga cikin wasu dabbobin, wasu aka halasta mishi, wasu kuma duk aka haramta mishi shi annabi Musa. Kaga an nusihi tsakanin wannan annabin wancan annabin, kaga an musu nusihi tsakani. Kuma in mun lura za mu ga wala ma kana Adam alaihi salam yuzawwiju al-akhu min al-ukhti wa qad harama Allahu zalika ala ghairihi. Kuma shi ma annabi Adam alaihi salam in mun lura shi a lokacin shi yaya zai iya auren ƙannuwa shi ba, ƙannuwa za ta iya auren mayanta, su wannan kawai Allah ya halasta mu annabi Adam duk za a iya wannan. Amma kuma bayan shi sai aka ma kowane annabi nusihi, aka shafe ma kowane annabi. Ba annabin da ya a lokacin shi yaya zai auri ƙannuwa, babu shi sai annabi Adam. Kaga an yi nusihi tsakanin dukkanin kowane annabawa, shine kawai aka halasta mishi annabi Adam alaihi salam. Sauran duka aka musu nusihi. Kaga ba a yi nusihi tsakani da tsakani ba, haka an shafe mu wannan shi, an ce wannan shi ga abin da zai shi ma ɗin ana nufin cewa nusihi tsakanin ma annabawa da annabawa kenan. Kuma za a ma iya ba ma sai tsakanin annabawa ba, tsakanin annabi ɗaya ma za a iya mishi nusihi a ce abu kaza yanzu an shafe kaza za ka yi. Kaga za a iya ma annabi haka. Kamar cewa annabi Ibrahim, abi anna Allah amara Ibrahim alaihi salam bi zabi ibnihi summa qala lahu a'a la tasbahu. Ka gani, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annabi Ibrahim alaihi salam. Bisa ga Allah ya ce ya yanka ɗan shi, da zai yanka mai Allah ya ce mishi a kakka yanka. Kaga an yi nasihi tsakanin shi a kan shi, ba ma tsakanin sai da aka ce wani annaba shi kai yanka shi kuma yanka ba, a kan shin aka yi nasihi tsakani tsakani a kan shi kuma. To ka gani an ce yanka yanzu kuma kai yanka, kaga an mishi nasihi tsakanin kanshi kan kanshi shi kaɗai ma, ba tare da sai da aka mai nisa ba, shi kaɗai aka mishi nasihi tsakani. Kuma bi anna Musa amara bani Isra'il an yaqtulu man abada minhum al-ijla summa amarahum bi raf'i as-sayf anhum. Wannan kuma in mun lura annabi Musa alaihi salam Allah ya umarce shi sare faɗa bani Isra'ila a kashe duk wanda ya bauta ɗan maraƙi. To an fara Allah ya ce to yanzu rafi as-sayf daga takubuna, kan an daga takobi wa za a kashe? Ba kowa, kowa ɗage. Ka gani ba shi an yi nusu yi tsakanin shi da wani annabi ne, wai a ce shi wannan annabin an ce shi ya yanka ya kashe dukkanin wanda ya bauta ɗan maraƙi, shi kuma a ce wani annabin an ce to shi yanzu kai ya yanka ba, kai ya kashe duk wanda ya bauta ɗan maraƙi ba. A tsakanin shi da tsakani ne ma shi da kanshi aka ce yanka amma kuma ya kashe, amma kuma a ƙarshe aka ce to yanzu kada a kashe wanda ya bauta ɗan maraƙi tun da an yi wanda za a yi, to yanzu a ɗaga takubana. To ka gani tsakanin shi shi kaɗai an mishi nusuhi a kan shi karan kanshi. To kaga ko ba manzon Allah ba ne kawai aka mishi nusuhi tsakanin wasu ayoyin da suke cewa ai manzon Allah shine kawai ya ce ma sabon shi ai kaza, yanzu kuma ya ce a ai kaza za a yi, in ji su Yahudawa. To kaga ba kawai manzon Allah aka ma nusuhin nan ba, sauran annabawa ma an musu tsakanin juna da juna da kuma tsakanin ma annabi ɗaya, duk an musu irin wa'annan nusuhin. Ka gani.
Wa'annan nusuhi da muka ji, to shin wai wahal juzun nusuhu bil qiyas kama nasaha Umar bin Khattab kuma talaq salasa fi kalimatin wahidatin ijtihadan lahu saddan lizari'a? Cewa shin wai ya halasta su ma malamanmu haka, shin su ma ya halasta su zona su ga cewa ya kamata a warware wani hukuncin wanda aka cewa mutane kawai sun mai da shi haka, ya kamata su ma su hana su ce ba a yin kaza ba, su zo da wani su kiyasi su taru su ga cewa to abu kaza dai mutane sun ga an mai da shi kawai kaza, kowa kaza kaza, to ya kamata a gani na wannan ya ce ya kamata a cire shi a zo da kaza ne. Su ma malamai shin ya halasta su irin wannan tsayasun kamar yadda Sayyidina Umar bin Khattab shi ma yi lokacin da ya ce ya ga hukuncin saki da ake yi da wanda kawai mutum tun da sun ga manzon Allah sauran mutane, tun da manzon Allah ya ga cewa ya faɗa cewa saki yana da girma fa, ba kowa ake so kai a saki kawai ki wani wuri yana da girma, to sai ka dinga sauwaƙawa. To in kai uku, in ka ce ka saki mata ka saki uku, kaga tafiya za ta yi ko? Manzon Allah ce to gana matsayin saki ɗaya ne, saboda ba a son kana yi, sai a ce to fa saki ɗaya kai. In ka ce ka ƙara sakin ta saki uku, sai a ce saki ayyu kai. In kai na uku ne ka ce na sake ki saki uku duka, shine za a ce an ji ta fita ta saku, saboda ana ganin girman saki. Amma da Sayyidina Umar ya ga mutane kawai sun raina hadisin, har sake ki saki uku, ai saki ɗaya nake nufi, kawai kowa ya raina hadisin, wannan ya ce wannan ya ce, sai ya ce to fa ku sani wanda ya ce ya saki matar shi saki uku ta fasa ku sani. Kaga sai kowa yanzu yake taitayensa. Ka gani kana cewa ukun fata fata kenan ka gama. Shi ya kafa hujjan haka domin cewa ai manzon Allah ya faɗa ya ce salasun jadduhunna jaddun hazluhunna jaddun. Sai sa ya ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa uku in ka ɗauke su da gaske to da gaske ne a gurin Allah fa. In ka ɗauke su a maimakon kai wasa ne to fa a gurin Allah da gaske ne, dole ne haka. Daga ciki akwai saki. Ka saki matarka wai ko ka ce kai ai wasa kake yi, ba ko wani da wasa kake yi, ta fasa ku. To ka gani ba ka zo ko mutum ne ka ce ai kai ai na sake ki, ta saku fa. Kar ka zo za ka fita ka ce kai daga wasa shine ita kawai ta ɗauke da gaske, ta fasa ku, ba da man ka ce wai wasa ne. To kaga ta riga ta sakun kenan, ba wani abun da za ka ce. Sai kuma na biyu shine akwai kuma ‘yanta bawa ko ‘yanta baiwa. In dai kai ka furta ka ce na ‘yanta ka, in ka gaina shi ka ce kai wasa fa nake maka, ya fi ‘yantu. Ya ‘yantu, ba wani ka ce wa ai da wasa nake yi, kawai na faɗa ne don dai ya ji daɗi tunda ya ce in ‘yanta shi, sai na faɗa kawai don ya ji daɗi. To kaga fa ya ‘yantu, ko me za ka ce sai ya fita, ya ‘yantu ya zama ba naka ba yanzu. Ko kuma ba da aure, ko mutum ya zama abokinka ya ce ai wani kazan kaza kazan kaza, sai ka ce kaji ma na baka ita, ya zama nashi fa. Ka ce kai ka san ba naka ba ne ko ka san ni ne dai na fara, kawai ina maka da wasa ne dai, to ta fa zama nashi, kwai sadaki ya sa shikenan. Kaga ba daman ka ce ai kai da wasa kake dan baɗa, kuma har za a zamo da shi da gaske. Kaga fa ta riga ta zama nashi. Ba da ko aure haka kana furtawa fa shikenan ta zama nashi. Kaga waɗannan abubuwa ukun in kai da wasa kake yi to fa da gaske ne. In kai da gaske kake ɗaukan su da gaske ne, ba za a dai ce da ƙarya ba, da gaske suke yadda ka so su hakan haka za su tafi. Kaga waɗannan abubuwa uku to ka gani. To ai mun ji akwai saki a ciki. To sai sa Sayyidina Umar in ka ɗaga ce ko tun da an ce salasun jaddu hunna jadda wa zai hunna jadda, kuma akwai saki a ciki, shikenan. Tun da ku kace kai saki uku ba a da shi da wasa, ta su kawai ta fita. Da Sayyidina Umar ya faɗa ka ya ce to kawai abin da za a yi, ba da mun mutum ya ce ai wai shi da wasa ke, sai ya faɗa ka. To su ma malamai shin za su yi haka su zona su ga cewa ya kamata a irin waɗannan abubuwan da Sayyidina Umar ya su ga ƙila an yi wani abun da ana yi an ta yi, su ce to abu kaza An daina abu kaza za a yi. Su ma ya halatta su yi irin wa'annan. To malamai sun yi saɓani ana. Wasu malaman suka ce a'a, bai halasta ba, tunda Allah ya ce ko annabi ya ce kuma an fara, kuma za a zo malamai su za su ce ai kaza. Kawai shikenan, ba wani a ce wannan ko wannan, shikenan magana. Inji wasu malaman suka ce ba za a ce ba maganar Allah da maganar malamai ne za a bi. Allah ya ce ba wani maganar wani malamai, in ji su suka faɗa haka, in ji wasu malaman suka tafi akan haka. Amma kuma wasu malaman suka ce za a iya yin haka, amma fa sai da gwagwadon fajirancin da mutane suke, kamar yadda Umar bin Abdulaziz ya ce tuhdasu linnas agdiyatun agdiyatun bi qadari ma ahdasuhu min al-fujur. Cewa Umar bin Abdulaziz ya ce za a zartanmawa da mutane irin hukunce-hukuncen da irin ayyukan da suke aikatawa na fajirci. An ga suna aikata kaza, sai a ce to abin nan an hana shi. Ba wai kawai komai ba an ga kawai sai su ce an hana kaza, an hana kaza, an hana kaza ba. Sai daidai wanda aka ga suke mai aikatawa na fajirci, to da shi ne za a hana su. To ka gani, in ji Umar bin Abdulaziz ya ce in dai wannan ne to ya halatta za a yi haka. Su kuma suka ce ba za a yi haka ba. Kaga saɓanin malaman da aka yi kenan, wasu sun ce a yi, wasu suka ce kuma ka a yi. To duk wanda malamai suka ga cewa ya halatta su to duka yayi, za su iya yin kenan dai abin da ake nuna mana kenan. Saboda haka irin wa'annan nusihin da muka ji akan nasihu bil mansuk, to don mai wa'azi ko wanda zai zartar da hukunci ko alƙali ko mai da'awa sun wa'annan nasihu min al mansuk na wa'anda muka ji yanzu. To kaga saboda haka wannan aya da Allah ya ce ma nan sakh min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misla, wannan aya muka fahimce ta fa shikenan. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ce mana a cikin alƙur'ani girma cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Allahumma bismillah.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa alam ta'lam, wai shin ba ku sani ba ne, anna Allah, lalle Allah fa lahu mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa duka na Allah ubangiji ne, da kuma dukkanin abin da ke cikin su. Kuma malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani majibintin al'amarinku ko wani wanda zai jibinta al'amarinku in dai ba Allah ba ne, ba ku da shi, ko mai taimakon ku a ranar lahira da duniya da lahira, ba ku majibincin al'amarinku ko mai taimakon ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To nan da Allah subhanahu wa ta'ala ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, to abin da ake nufi cewa bil ijad, samar da dai kuma duk Allah ya samar da komai. Mutum Allah ya samar da shi, addini Allah ya samar da shi, dabba Allah ya samar da shi, komai dai da muke gani duk Allah ya samar da su, Allah ya halicce su bil ijadi kenan. Kuma wal mulku, mulki duka na Allah ubangiji ne, na duniya da na lahira da sama da ƙasa, duk abin da ke cikin su Allah shi ke da mulkin su. Wal sultan, da kuma shugabanci, Allah shi ke da wannan shugabancin. Kuma wani fuzil amri, da zai tatta umarni, in Allah ya ce mu abu ya fa sai yayi, yana cewa ya sai yayi. Kaga nufuzul umuri, ba mutum da zai ce wai dole a ya ce a mishi a mishi, kuma Allah yana cewa ai abu kaza za a yi. Kaga nufuzul amri to ko yana kuma ubangiji, sai Allah ya ce ai kun, kaga ya ce ai, sai abin nan kuma ko yayi. Kaga nufuzul amri kenan, ya zartar da umarnin Allah. Allah shi ke da wannan, duk abin da Allah ya ce ko menene sai ya aikata. Wal irada, da kuma nufi, duk abin da kuma Allah ya nufa to ko abin nan to sai ya zama yadda Allah ya nufe shi. In Allah ya nufa abu kaza ne to sai kai Abin ya zama yadda Allah ya nufa. Ka gani Allah shi ke da wannan, banda shi ba wanda ya kai zai ji yana nufin abu kaza ya zama kaza kuma ya zama sai Allah subhanahu wataala. Ka ko shi ke da wannan mulkin, banda shi ba wani majibincin al'amuranku, ji Allah subhanahu wataala ce a duniya da lahira in ban da Allah. To nan da Allah subhanahu wataala ya ce alam ta alam, shin wai ba ku sani ba ko baka sani ba? To da wa ake anan da Allah ya ce alam ta alam? To wai shin da manzon Allah ake, shin ya Rasulullah baka sani ba, ko ana yi ne ya ku al'umma manzon Allah ku sani ba, da wani ake yi? To malamai dai wasu malaman ka ce ai ana nufin alkaidabu lin nabi wal muradu bihi ummatuhu. Wasu malaman suka ce ana yi ne da manzon Allah, ana cewa ne ya Rasulullahi gashi ga abin da ake nufi, amma fa duk an ce manzon Allah ana nufin fa al'ummansa ne, ana nufin manzon Allah amma ko al'ummansa ake nufi. Ya faɗa ma al'umman shi cewa wai shin ba su sani ba ne cewa Allah la lahu mulku samawati wal ard. Ana nufin manzon Allah ya faɗa ma al'umman shi ne, tunda alƙur'ani shi ake saukan ma, to shi zai faɗa ma al'umman shi. Ka gani wal muradu bihi ummatuhu, abin da ake nufi al'ummansa ake mana ake nufi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to malakum min dunillahi min waliyyun. To anan waliyun ana nufin cewa majibincin al'amarin ku. Kaga saboda ka duk wanda zai jibinta al'amarinka sani cewa yana neman taimako ne a gurin Allah. Ko ka zo kana neman wani abu ne sai kai kai komai sai ka zo gurin sarki ko, to duk abin da fa kage yake maka cikin taimakon Allah ne. In ya ce ma ka je guri ka samu, in fa Allah bai kaddara za ka samu ba, to fa ba za ka samu ba. A nufin sa ne ko nufin Allah? Kaga sai Allah ya nufa, ba nufin sa bane shi in ya ce kai za a yi ba. Za a iya ranar da za a samu saɓani, sai Allah ya nufa. Kaga dama komai Allah sai ya nufe shi. Balantane mutum ya ce ai saboda shi kai mai sarki ne, shi ne sarki dole, a da nufin Allah ne. Ko gurin waliyi kake zuwa, shi ne ka kai majibintan al'amuranka, kana gano na abin ka ce to malam ka daga kaza da kaza, ya za a yi? Sai ya roƙa Allah. Waye roƙa? Ba Allah ba? Waye majibincin al'amarin shi? Allah. Kama ɗin Allah ne majibincin al'amarinka, tunda ya Allah ne zai roƙa. Ka gani ya zamo cewa taimakon Allah shi ma yake nema, Allah ya taimake ka akan abu kaza da ya faru tun da ka neme shi. Ba wai shi zai da kanshi ba, neman shi ma taimakon Allah zai akan abu kaza da ya same ka. To kaga ko kowa yana nema cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ne. Yasa Allah ce to ba ku da wani majibincin al'amarinku. Ai abin da ake nufi alƙayyumu bima ahida ilaihi min amril musulmi. Cewa in an ce waliyu ana nufin cewa dukkanin kowane irin dai duk wanda zai jibinci al'amarinka, babu wanda in dai wanda zai jibinci al'amarinka, babu wani wanda zai iya jibintan al'amarinka in banda Allah Ubangiji. To shine kawai Allah zai iya jibintan al'amarinka. Allah ce to in dai min dunillahi ne, alhamdulillah, in dai wani Allah ne, ana nufin min dunillahi ai shi wallah. Idan an ce kuma shi wallah, wani Allah ake nufi. To in dai wani Allah ne wanda zai taimake ku babu shi, ko ya taimake ku shi ma neman taimakon Allah yake, sai Allah ya taimake ka. To ka gani babu wani dai wanda zai ce wai zai taimake ka dai wai ba tare da neman taimakon Allah. To anan da Allah ya ce min dunillahi ai shi wallah, wal ma'ana ma lakum min dunillahi waliyyun wala nasir. Ba ku da wani waliyi wanda zai jibinci al'amarinku ko wanda zai taimake ku. Kuna buƙatar wani abu ya taimake ku, ce a ai ga abu kaza, to shi ma ba ku da wannan sai dai Allah Ubangiji a duniya da lahira. Allah ne kawai za ku nema don buƙatar wani abu Allah ya ba ku. To ka gani abin da ake nufi kenan, malakum min dunillahi waliyun wala nasir ake nufi, ku da wani mai taimako a duniya da lahira sai da Allah Ubangiji. Inji Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da cewa to am turiduna kuma an tasalu rasulakum. Alagama bismillah.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد دل سواء السبيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qabl ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد دل سواء السبيل. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa to idan mun zo gobe za mu ji cikakken fassarar wannan ayatun da ana nuna min lokaci. Anan za mu dakata da fatan Allah ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyayen da alkhairi, Allah ka saka mu malaman da alkhairi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mu shak ɗaya wasu mu ci tsawon kwana da kuma lafiya jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ji kanka kana shak Aliyu mai Yasin jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah da manzon Allah, Allah mu roƙe ka bi jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka zuna da kasan mu lafiya jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tsotsayi asara wa Allah tsare mu daga tsotsayi asara wa ba'i da za'i talauci fakar kai da shari makirci hau kunya da nashi da bani ba mun gani da Allah ya tsare mu da shi na zahiri da na baɗini. Da Allah ya tsare mu da shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.